Sashen yada labarai ta intanet na Daily Trust ke gabatar muku da Shirin Najeriya a Yau. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Muhammad Awal Suleiman ne tare da sauran abokan aiki ke muku barka da warhaka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon Shirin Najeriya a Yau. Matsin tattalin arziki da rashin tsaro na shirin hana masu aikin biredi yi a Najeriya. Sama da gidajen biredi 200 ne suka rufe gidajen biredinsu a jihar Yobe da ke Arewa maso gabashin Najeriya. Lura da cewa rufe waɗannan gidajen biredin na nufin jama'a da dama ne suka rasa ayyukansu a ƙasar. Ta waɗanne ɓangarori wannan lamari zai shafi tattalin arzikin Najeriya da kuma yanayin zamantakewar al'ummar ƙasar? Shirin Najeriya a Yau na wannan lokaci ya tattauna da masu aikin biredi, ya kuma ji ta bakin wani mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum kan yadda za a shawo kan wannan lamari. Kamar yadda muka ambata a farkon shirin cewa an rufe gidajen biredi sama da 200 a jihar Yobe. Mun tattauna da shugaban ƙungiyar masu gidajen biredi a jihar, ga yadda tattaunawar tamu ta kasance.
Sunana Alai Manuel Bredi, ya wannan masu biredi na Yobe State. To alhamdulillah, gaskiya halin da ake ciki yanzu mun samu koma baya sosai a nan jihar Yobe na yanayin aikin biredi. Saboda tun daga farkon zuwa Boko Haram da zuwan corona da kuma yanayin tsadar rayuwa da muka shiga ciki, shine gaskiya muka samu koma baya fiye da ma yanda dai tunanin mutane gaskiya nan jihar Yobe.
Rahotanni sun bayyana cewa an rufe gidajen biredi da yawa a jihar. Tun da kai ne shugaban ƙungiyar masu aikin biredi a jihar Yobe, za su kai adadin gidaje nawa kuka rufe?
Na'am. Eh, gaskiya adadin gidajen biredi da aka rufe su a nan yanzu garin Damaturu da muke magana da kai, da muna da gidan biredi 97, amma a yanzu magana da muke ina ga da mai aiki mai yawa da mai yin kaɗan na wana da dai 28 ne a yanzu zuwa 29. Kaga mun rasa kusan 60 da wani abu kenan wanda babu su a yanzu halin da muke ciki. A nan Damaturu ma kenan, kamar irin su Potiskum muna nan shi ma mun rasa kusan kamannin wannan dai. Gaskiya gidajen biredi da muka rasa su din suna da yawa don mun samu koma baya fiye da ma yanda dai ake tsammani gaskiya.
To a jimlace haka, idan za ka yi wa masu saurare bayani, za ka iya cewa a jihar Yobe an rasa gidan biredi kamar guda nawa?
Gaskiya a jihar Yobe a taƙaice dai, a taƙaice muna da mun rasa gidajen biredi sama da gida 200 haka, wanda sama da 200 wanda aka rasa su a taƙaice ma kenan gaskiya a nan jihar Yobe.
Lura da cewa kuna shugabancin gidajen biredi, da haka mutane da yawa za su riƙa kawo kuka kan yadda mai yiwuwa jarinsu ya taɓu ko makamantan haka. Ta waɗanne ɓangarori wannan matsi na tattalin arziki da kuma rufe waɗannan gidajen biredi yake shafar ku?
Gaskiya mun samu wannan matsalolin sosai wanda gidajen biredi yanzu haka wanda suna nan a rufe dai gaskiya suna da dama kamar yadda na gaya ma. To matsalar da yake faruwa kuma a gwamnatance mun bi duk wani hanyoyi da ya kamata mu bi mu samu tallafi a gwamnati saboda wanda dai suka samu kasa nan mu samu su daga. To gaskiya dai ba mu ci nasara har yanzu ga samun wannan lokacin mu ga wasu jami'an gwamnati wanda za su ba mu dama mu ga gwamna misali mu koka masa halin da muke ciki a jihar Yobe. To duk dai wannan din gaskiya ya ci tura saboda muna bi, muna bi, muna bibiya duk wanda ya kamata mu bi din gaskiya ya gagara, saboda mu samu mu haɗa gwamnatin mu zauna da mu gaya mata ga damuwar ga halayen da muka shiga, saboda mu samu su taimaki wannan wanda suka kasa din saboda su samu su tashi. Saboda yanzu wannan wanda suka kasa din a kowane gida da nake ma lissafi na a taƙaice kowane gida zaka samu sama da mutum 20 wanda da iyalansu da komai, kuma a wannan gidajen birnin da shi suka dogara suke aiki suke ciyarwa suke shayarwa, wanda a yanzu kuma wannan halin da muka shiga babu su ba ma halaman su.
Alhaji Manu Mai Biredi Yobe kenan, shugaban ƙungiyar masu gidajen biredi a jihar Yobe, arewa maso yammacin Najeriya. Domin jin yadda harkokin biredi ke gudana a sauran sassan Najeriya, mun tuntuɓi kakakin ƙungiyar masu biredi ta ƙasa, ga yadda tattaunawar tamu ta kasance.
Sunana Kabiru Hassan Abdullahi, ni ne kakaki za a ce kenan na ƙungiyar masu gidajen biredi na ƙasa gaba ɗaya. Jami'in hurɗa da jama'a kenan ko kakaki yawa.
Eh, na Najeriya baki ɗaya.
Eh, na ƙasa gaba ɗaya ƙwarai da gaske. Eh. Harkar biredi ta riga ta na kasa domin duk mai ƙaramin ƙarfi baya iya yin biredi yanzu. Za a iya daina shi gaskiyar magana.
Ƙungiyar Kureshen jihar Yobe sun bayyana cewa an rufe gidajen biredi sama da 200 saboda rashin jari, matsalar tsaro da sauran al'amuran da ba za a rasa ba. Yaya abin yake a faɗin Najeriya baki ɗaya?
Ito gaskiya wannan matsalolin kusan haka suke a duk ƙasar gaba ɗaya. Idan ka ɗauka damuwar Yobe wata damuwa ce ta daban, saboda akwai insecurity da ya ta'azzarantar da abin. Amma banda wannan, kusan duk dalilan da suka saka wato gidajen biredi suka rufe a Yobe, irin su ne dalilan da suka sa suka rufe a Kano, a Kaduna, a Katsina, a Jigawa, a Port Harcourt, a Yenagoa da kuma a Lagos. Gaskiya an samu matsaloli ba na wasa ba a Kano, ta yanda za ka ga misali mafi kankanta idan muka ɗauki li'irabi na adadin gidajen biredi da muke da su, to za ka ga a kashi 100 bana jin an samu kashi 30 zuwa 40 da suke yin aiki yanzu.
To waɗannan waɗanda suke rasa ayyukansu a gidajen biredin, me suke komawa yi?
Wato da yawa wallahi wasu sai dai su koma dai su zauna ana tumasanci, ana zaman banza, ana maula kawai. Idan ni ina yin biredi, mafi kankanta abin da nake yi buhu 3 ko 4. To za ka tarar da ni ina da ma'aikata wanda ba su gaza guda 15 ba, wanda suke cin abinci kai tsaye a cikin wannan abin da nake sana'antarwa. To bayan na sana'antar kuma wani zai zo ya ɗauka ya kai wa waɗanda za su siyar. Kaga shi middleman ne kamar distributor, yana rayuwa akan commission ɗin da yake samu ne a cikin kayan da nake yi. Sannan ga wanda zai kasa ya siyar, ga wanda zai ɗauki talla ya yawo ya siyar. To idan ni kaɗai na rufe, kusan duk waɗannan mutanen kaga sun zama ba su da abin yi kenan, sun rufe.
To a yanzu a matsayinku na ƙungiya, tunda kai ne kakakin wannan ƙungiya na ƙasa, waɗanne matakai kuka ɗauka domin ceto waɗannan mambobin naku?
Wallahi duk irin matakan da ake ɗauka a cikin rayuwa ta sana'o'i mun ɗauka kuma mun bi su. Na farko dai mu a matsayinmu na ƙungiya shine duk lokacin da muka ga muna da damuwa mu miƙa kukanmu a gwamnatance. Mataki na farko da muke iya yin abu wanda hukuma take fahimta muna da damuwa, a tashi an rasa biredi. To daga nan za a gane mai biredi yana da damuwa. Idan an tambaya mu ce ga dalilai, ga dalilai, kuma hukumomi su shiga su wannan abubuwa na ɗauki. To sai zamanto tun ana ma withdrawing services ɗin har an kura an daina, ganin gwamnati ba ta iya taimaka mana a kai, duk kuma mun rubuta takardu mun kai duk inda ya kamata. Wato asalin abin da yake damun masu biredi a Najeriya gaba ɗaya abubuwa ne da yawa. Na farko idan ka ɗauka za ka ga biredi da alkama ake yin shi. To shi kuma biredin nan da ake yi da alkama, alkaman nan daga waje ake kawo ta. Sannan idan an kawo ta daga waje, kamfaninnika za su sarrafa su yi abinci da ita, su yi mana fulawa, wanda fulawa nan da ita muke samar da biredi. To ɗaya daga cikin matsalolin mu a ƙasar nan yanzu ga kusan abincin mu ya riga ya koma hannun jajaye, saboda yawancin kamfaninnika nan duk jajaye ne suke da shi.
To a taƙaice dai wato tsadan kayan masarufi ne ke sa a fulawa ta tsada kuma ya zama cewa an gagara yin harkokin biredi.
Yawa wannan tsadar kayan masarufi da kuma harajijjika barkatai da suke kanmu na hukumomi, yanzu kaga idan ka ɗauka NAFDAC tana duba mu, Standard Organization na duba mu, ma'aikatan lafiya ta jiha na duba, ta local government na duba, kowanne ba sa rasa wani abu da suke zuwa sai ka biya su.
Shirin Najeriya a Yau kuke sauraro daga sashen yada labarai ta intanet na Daily Trust. Kuna iya sauraron shirin a duk lokacin da kuke so a shafinmu na Aminiya da dailytrust.com ko ta kafofinmu na sada zumunta a facebook.com/aminiyatrust da twitter.com/aminiyatrust. Kuna iya malalubo shirin Najeriya a Yau ta hanyoyin sauraron shirye-shiryen podcast kamar Apple podcast da Google podcast da Buzzsprout da Spotify da kuma TuneIn Radio. Ana iya sauraron shirin Najeriya a Yau ta gidan rediyon Nas FM a kan mita 89.9 a Yola, jihar Adamawa, ko ta Unity FM a Jos, jihar Filato a kan mita 93.3 da Progress Radio a Gombe kan mita 97.3, sai Badeggi Radio a Minna, jihar Neja a kan mita 90.1 da kuma Freedom Radio a kan mita 99.5 a zangon FM a Kanon Dabo. To madalla, yanzu ga wani masani ko mai sharhi akan harkokin yau da kullum da ƙarin haske kan yadda za a shawo kan matsalolin da suka dabaibaye harkokin kasuwancin biredi a Najeriya da kuma shawara kan yadda za a magance matsalolin.
Suna na Professor Aliyu Manfa'a, Head of Department na sashen gudanar da mulki a Jami'ar Maiduguri. Wato a tazarin gaskiya, wannan rashin kuɗin da tsaro da ka faɗan ya shafi tattalin arziki ta hanyoyi da yawa. A kasari kana gani, alal misali, a yawancin mutane suna aiki ne wanda ba aikin gwamnati ba a wasu sasa na tattalin arziki kasa wanda muke ce informal sector. Za ka samu a alal misali akwai masu aikin biredi, akwai masu kasuwan shanu ko awake za mu ce, akwai kuma masu aikin buhu da sauran makamantansu, masu walla da masu abun nan. To kana gani waɗannan mutane ne masu ƙananan ƙarfi wanda kuma ba ƙaramin ƙoƙari suke yi ta taimakawa tattalin arzikin ƙasa ta haɓaka ba. To amma a yau kome ka san aka ce sai da kuɗi, da aka ce kome yanzu sai transfer, wato mutane ba za su samu kuɗi a cikin hannunsu ba. Yawancin mutane kuma ba sa karɓin transfer. Ya sa yau yawancin mutane ma ba sa zuwa ko aikin. Yawancin kamfanonin ma su ma ƙoƙarin rufewa suke yi, domin ba za su samu ma kuɗi, because sai mutane sun samu kuɗi sannan su saya biredi da sauransu. Sai kuma mutane sun samu kuɗi kamin dai su samu su biya ma'aikata. So a taƙaice dai ina gaya maka, wa'annan abubuwan lallai suna shafan tattalin arzikin ƙasa ba ta hanyoyi kaɗan ba.
To Prof, yanzu idan ana so a ɗan sauƙaƙa wa al'umma, me ya kamata gwamnati ta yi, me kuma ya kamata su ma mutanen su yi wa kansu?
Eto, wato ka gani abin da aka ce a kasarin gaskiya shine gwamnan CBN ya yi magana jiya ko shekaran jiya, ya ce dole ne bankuna su koma su fara bawa mutane kuɗi. Waɗannan takardun kuɗin dama ba wai babu su ba ne. Akwai su ne, policy ne wanda gwamnati ta kawo ta, wanda gwamnati ta karan kanta ba ta yi tunani da cewa multiplier effect da wannan abun za su faru ba. Domin a ƙasar, kamar yadda na gaya maka, informal sector da tana contributing majorly to economy da livelihood na jama'a, in ba tare da cash ba, ba mai yiwuwa ba ne. Alal misali yanzu, ba Fulatani wanda ya fito daga daji, ya zo da ɗan tumakin shi ko shanun shi, yana so ya sarko da nonon shi, bai ma san mai account ba, balle transfer. Ka ce mishi sai ya je a yi mishi transfer, sai shi ya gomaci ya koma da kayan shi. Yanzu ba kawai wanda ya sai da yanda fito da gidan shi, yana so ya je ya sayar da gida a kasuwa, shi bai taɓa ma san account ba, bai san hanyar zuwa banki ba, ka zo ka ce mishi cewa sai shi da transfer ko kuma iya abun nan, ba zai iya ba. So wannan abubuwan yana shafan su. Amma alal misali, tunda shike gwamnan ya ce za su fara budewa su tabbata kuma an samu kuɗin nan ya yalwata. In ka duba cikin birane dai, jiya da shekaran jiya, kamar a birnin Maiduguri da sauransu dai, an fara sa kuɗaɗen nan a ATM, mutane suna iya accessing, suna abun nan. But amma har yanzu dai a kauyuka, alal misali, because ni yanzu zo kauye ma na ga har yanzu dai kauyuka ana fama da rashin waɗannan kuɗaɗen. So wannan da gwamnati za ta taimaka kuɗin nan yalwata, kaga sai mutane abu nan. Da na ga maka ba sa iya zuwa kasuwancin ma, domin kasuwanci irin nature na kasuwancin su sai da kuɗi. So baya yiwuwa ne kwata-kwata.
To masu sauraro, ƙarshen shirin Najeriya a yau kenan na wannan lokaci, sai mun sake haɗuwa da ku a shiri na gaba da izinin Allah. Yanzu a madadin abokan aiki na Halima Djimrao, sai editan shirin Sani Ibrahim Faki, Muhammad Awal Suleiman ke cewa a huta lafiya.